OKX Exchanger ita ce exchanger wadda 'yan uwa suka fi nuna buƙatar a yi musu bidiyo a kanta na yadda za su yi rijista da ita OKX ɗin da kuma yadda KYC ɗinta yake kasancewa. Sai yadda ake deposit, ma'ana ɗora mata wani coin ko shigo da wani coin zuwa cikin ita kasuwar ta OKX, wanda za mu yi amfani da KuCoin a matsayin coin ɗin da za a yi gwaji a kansa. Yadda za a yi deposit ɗin shi daga MetaMask wallet zuwa cikin exchanger ɗin ta OKX domin cefanar da shi. Wanda daga nan za a ɗora zuwa ga matakin fitar da shi kuɗin zuwa asusun banki. Da farko dai, domin rijista da wannan kasuwar ta OKX, za mu shiga Play Store, sai mu yi searching, ma'ana mu rubuta OKX a search bar, mu yi searching, sai mu danna. Bayan mun yi searching ta fito, sai mu danna installing. A gurguje, kafin mu kammala installing, bari mu ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan kasuwar ta OKX domin mu san wasu abu daga gare ta. Da farko dai, kasuwar ta OKX ta wanzu ne a shekarar 2017 daga hannun Stashu da ke ƙasar China. Kimanin exchanges ƙwara 500 zuwa ɗoriya da muke da su a duniya, a halin yanzu OKX ta kasance ita ce a matsayi na takwas, ma'ana a cikin kasuwannin da suka fi kowacce a cikin jeren giyar kasuwannin crypto, OKX ita ce a matsayi na takwas, kamar yadda CoinMarketCap ta fitar da ƙididdigar. Sannan wani abun burgewa da OKX Exchanger, wanda idan za mu yi dubayya game da ita OKX ɗin a bisa makomar 'yan Afirka, musamman mutanen Najeriya, OKX tana ɗauke da abubuwa masu burgewa da maslaha gare mu, kamar batun sauƙin caji na abin da za a caji mutum idan zai shigo ko fitar da wani coin daga kasuwar ta OKX. Sannan ga batun sauƙin rashin tsawwalawa yayin KYC ɗinta. Ba ta daga cikin exchanger ɗin da dole sai mutum ya kammala KYC ɗinsa duka sannan zai iya trading a cikinta. A'a, ita level 1 ma idan ka kammala ya wadatar. Sannan duba da mu a nan Najeriya an yi banning mu'amalantar kasuwannin crypto da bankuna. To OKX tana da feature na P2P wanda zai maye gurbin waccan togaciyar da ta zame wa 'yan crypto cikas a nan ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen da al'amarin ya faru gare su. To a taƙaice dai, bayan mun kammala installing ɗin nata ya kawo mu nan, sai mu danna create an account. Zai kawo mu nan pejin yayin da sun ba mu dama biyu: za mu yi amfani da lambar waya domin buɗe account ɗin, ko kuma za mu iya amfani da email address. Sai dai a yanzu wani zubin amfani da lambar waya yana ɗan zama abin tangarɗa. Sannan idan mutum ya san da lambar waya zai buɗe, to ya tabbata cewa wannan lambar, ko ya ce wannan SIM ɗin, shine wanda ya masa rajista. Yanzu dai za mu yi amfani da email ne mu buɗe wannan kasuwar ta OKX. In ya so in mun kammala sai mu verify na lambar waya. Don haka za a taɓa daidai rubutun email ɗin nan, sai mutum ya sanya email address ɗinsa a gida na farko. A gida na biyu kuma, wajen sanya referral code, za ku iya tambayar wani naku da kuka san ya taɓa buɗe OKX ɗin, sai ku nemi ya baku referral code nasa. Idan kuma babu, to za ku yi amfani da waɗanda zan sanya a yanzu, wato lambobi ƙwara bakwai su ne referral code ɗin, wato 95 90 826. Bayan an kammala sanyawa, sai a danna sign up. Abu na gaba shine kuma za a yi authentication ɗinmu na tabbatar da cewa mu ba robot ba ne, shine ta hanyar za a zo mana da hotuna a nan a jere guda uku. Sai kuma a nan ƙasa, yadda kuke gani, sai su hargitsa hotunan kamar yadda kuka gansu a hargitse. Za a nemi mu kawo su mu tattaɓa su a yadda suka zo a saman can, daga wannan sai wannan sai wannan, na ɗaya, na biyu zuwa na uku. To a nan za mu taɓa su mu ce wannan shi ya zo a na ɗaya, wannan shi ya zo a na biyu, wannan kuma shi ne a na uku. Idan muka yi haka, shi kenan mun kammala authentication ɗin. Sannan idan misali mutum ma ya yi haka aka samu akasi ko bai ba, ko kuma ka kasa gane hotunan ba su fito yadda kake so ba, to za ku iya taɓa wannan alamar domin ya sauya muku wasu hotunan, sai ku yi authentication ɗin. Bayan mun gama zaɓa, sai mu danna OK. Abu na gaba shine yanzu za su turo mana da code ne, lambobi ƙwara shida, zuwa kan Gmail ɗinmu. Don haka za mu tafi kan Gmail ɗinmu mu ɗauko shi waɗannan lambobin. Yauwa, bayan mun gama ɗauko code ɗin mun sanya shi, Abu na gaba shine za a ba mu dama mu ƙirƙiri password. Sai dai password ɗin dole ne sai ya cika sharuɗa masu zuwa. Na farko, dole sai ya kasance character na password ɗin sun haura ƙwara takwas ko zuwa sama, amma kar su wuce 32. Sannan dole sai ya zamana a cikin character na password ɗin ya ƙunshi ƙananan baƙi, sannan kuma ya ƙunshi babban baƙi. Sannan again sai ya zamana akwai lamba a cikin characters ɗin na password ɗin namu, da kuma symbol, su ne irin su at, hash, slash, colon, full stop, haka da sauransu, su ne symbols. Ko ƙwara ɗaya ne ana buƙata a sanya shi a ciki, in ka sa ɗaya ma ya wadatar. Wanda idan har ka kammala ya ƙunshi waɗannan sharuɗa, za ku ga kowanne ya yi tick, alamar ya cika sharaɗi kaza. Idan kuma ko ga guda ɗaya bai yi ba, to har yanzu ana buƙatar ku sanya wani abin. Yanzu dai bari na yi mana samfur na password ɗin kamar haka. Bin Usman TV at 20. Sai dai in kuka lura, B ɗin farko ta kasance babban baƙi ce, sauran kuma harfan ƙananan baƙi, sai kuma at a matsayin symbol, sai 20 a matsayin lamba. Don haka kafin mu tafi mu danna login, kar mu manta da mu fara adana password ɗin. Idan har ba mu riƙe shi a kanmu ba, to mu fara rubuta a takarda mu adana shi a killataccen waje. Bayan mun kammala, sai mu danna next. Abu na ƙarshe, za su nuno mana mu ƙirƙiri pattern wanda muke so mu sanya. Ma'ana wanda in mun zo ba sai mun sanya password ba, kawai za mu yi amfani da pattern ɗinmu ne mu yi login zuwa OKX exchanger ɗinmu. Kar mu sanya wanda za mu manta. Sannan idan wayar mutum ya zamana tana da fingerprint, to za su ba shi damar ya ɗora fingerprint ɗin shi. Sai ya zamana idan ya zo login, kawai zai sanya fingerprint ɗinsa ne sai ta buɗe. Don haka sai ya ɗora ɗan yatsan nasa ya authentication ɗinsa, shi kenan. Daga nan bayan mun kammala wannan matakin, alhamdulillah mun kammala rijista, ko na ce buɗe kasuwar OKX exchanger. Yanzu abin da ya rage mana shine abu biyu. Abu na farko shine za mu KYC. Shine za mu je mu ciccike mu verify na level 1, wanda muka ce ya wadatar, ba sai mutum ya yi level 2 ba, amma mutum yana da dama zai iya ƙarashe level 2 da 3. Shine za mu danna daidai nan wurin. Bayan ya buɗe mana, sai mu sake danna nan wurin da suka sanya identity verification. Don haka za mu ga identity verification ɗinmu ƙwara uku ne. Na ɗaya, wato level 1, shine kaɗai al'ahammu wanda ya fi muhimmanci, wanda yake dole mutum ya yi shi. Wanda idan mutum ya yi shi ba sai ya yi level 2 da level 3 ba. Wannan shi level 2 ana ɗaukar hoton ID card ne, shi kuma level 3 ana yin video verification ne na fuska. Don haka dai yanzu za mu iya yin level 1 ne, personal information ya wadatar. Duba da cewa ya ishi mutum duk abin da zai yi da OKX ɗin. Domin idan mutum ya kammala shi, yana da damar transaction a wuni na adadin kuɗin da ya kai Bitcoin ƙwara 20. Wani kuɗi ne da ya haura biliyoyi a naira. Yanzu dai domin verify zan taɓa daidai nan wurin da suka sanya verify. A nan wurin mutum zai zaɓi sunan ƙasarsa da yake cikinta, ko kuma ƙasarsa da yake buƙatar in ya tashi zai yi verify da ID card, ita ce a cikin ID card ɗinsa. Bayan mutum ya zaɓa, abu na gaba shine za mu ciccike waɗannan akwatuna. Gida na farko ana so mu sanya sunanmu da kuma middle name, ko na ce sunan kaka. Idan kuma mutum ya zamana suna biyu kawai ke amfani da shi, to kawai zai sanya suna ɗaya ne a nan. In ya so, in ya je gida na biyu wajen last name, sai ya sanya ragowar sunan. Kawai dai a taƙaice ana so dai sunan in ka tashi sanyawa a sanya shi yadda suka zo a jikin ID card ɗinka, to a nan ma haka ake so ka jera su, ka shirya su. Abu na gaba, za mu zaɓi ma'ana wani kala ID card ɗin muke da shi, ko kuma muke da niyyar in mun tashi yin verify na level 2 za mu yi amfani da shi, ko kuma wanda muke da shi da ra'ayin amfani da shi. Na farko dai suna karɓar passport, international passport, sai kuma suna karɓar driving license, sai kuma suna karɓar government issues card. Abin tambaya, wanne ne government issue card? Government issue card, duk wani ID card da muka san zai fito daga hannun gwamnati wanda za ta bamu, to duk yana cikin ƙarƙashin government issued card. Wanda a ƙarƙashin government issue card, kamar mu a nan Najeriya muna da ID card kamar akwai voters card, original national ID card, Premium slip, standard slip da sauransu. Da haka yanzu dai za mu yi amfani da voters card ne a matsayin wanda za mu verify da shi. To tunda da voters card za mu yi amfani, don haka sai a zaɓi government issue card. Abu na ƙarshe kuma, a akwati na ƙarshe, gida na ƙarshe, za a buƙaci da mu sanya ID number ɗinmu, ko na ce document ID number. Zan iya cewa wasu lambobi ne ko wasu ma har da letters tare da su, wanda suke a keɓe a jikin mabambanta ID card da muke da su. Sai dai bari a nuna inda za ku samu ID number a jikin wasu daga ID card da za mu iya lissafo a yanzu.
Document ID card, ma'ana lambar ID card ɗinka. Kowace ID card yana ɗauke da lambarsa kuma ta bambanta da sauran ID card da juna, ma'ana lambobin kowane ID card daban yake da na sauran ID card ta yanayin yawa da kuma yanayin yadda suke a rubuce da kuma guraben da kowanne aka rakaɓa shi aka sanya shi. Kamar wannan lambobin guda tara na jikin international passport su ne document ID card ɗinsa. Shi kuma driving license, waɗannan lambobin guda 12 su ne document ID card ɗinsa. Sai kuma national ID card, waɗannan lambobin guda 10 su ne document ID card. A ɓangaren NIN slip kuma, wannan lambobin, kamar zan ce NIN wanda kowa ya san su, guda 11 su ne document ID card ɗinsa. Shi ma premium slip, za ku ga waɗannan NIN number ɗin guda 11 wanda aka rubuta su manyan nan su ne document ID card ɗinsu.
Shi kuma voters card ana samun ID number ɗin shi ne a nan wurin. Waɗannan su ne document ID number na voters card. Yanzu dai a taƙaice bari mu sanya ID number namu kamar haka na jikin voters card. Yanzu bayan mun tabbatar komai ya yi daidai, sai mu danna inda aka sanya submit. Shi kenan, nan take zai ce "Personal info verification complete." To alhamdulillah, mun gama da abu na farko. Abu na gaba shine za mu ƙara secure ɗin account ɗinmu, shine ta hanyar za mu shiga, muka shiga nan inda aka sanya security, za mu ga jeren giyan abubuwa guda huɗu da ake buƙata mai verifying ɗinsu. Yanzu dai sakamakon mun buɗe ne da email address, za ku ga tuni ya yi verified. Sannan ana buƙata ita ma lambar waya mai verification, tunda ba da ita muka yi amfani ba. Idan kuma da ita kai, za ka ga ta yi verified. Yanzu kuma ana buƙatar kai verify na email. To yanzu dai za mu yi verify na lambar waya. Sai dai wajen Google Authenticator, mafi shawara idan har mutum ba shi da sani sosai akan Google Authenticator, bai fahimci yadda al'amarinsa yake ba, mafi shawara haƙuri da shi shi ya fi, sakamakon hatsarin da yake tattare da Google Authenticator ɗin. Akwai tsaro sosai wajen yin sa, sai dai idan har mutum bai kiyaye ba, dalilinsa zai iya haddasa mutum ya yi asarar exchanger ɗinsa gaba ɗaya. Kafin ya iya dawo da shi zai sha baƙar wahala in dai ya Google Authenticator ɗin. Sannan anti-phishing code ma babu buƙatar mu yi shi a yanzu. Yanzu dai mafi muhimmanci za mu yi mobile verification. In muka sanya lambar mu kamar haka, za su buƙaci mu danna send code. In muka danna send code, ga layin mu sannan ga Gmail ɗinmu, ma'ana code ɗin za su je a gurare guda biyu. Za su je a kan SIM ɗin da muka rubuta, sannan za su tafi a kan Gmail ɗinmu da muka buɗe da shi. Sai mu je gaba ɗaya mu ɗauko wannan lambobin guda shida shida guda biyu. Na wajen lambar waya za mu tafi kan message app ne, sai mu je mu yi copy, mu ɗauko, mu yi pasting. Sannan na wajen email verification za mu tafi cikin Gmail ɗinmu ne mu ɗauko wannan code ɗin, shi ma mu zo mu sanya. Bayan mun kammala, kawai za mu danna confirm. Shi kenan, successfully yanzu mun secure na account ɗinmu, mun yi abin da ya kamata. To alhamdulillah, wannan dai shine a taƙaice game da yadda ake sauke OKX, ake rijista da ita, yadda za ka KYC da cikakken da ya kamata duk mutum ya yi kafin ya fara trading. Abin da ya rage mana shine yadda za a yi deposit, ma'ana yadda za ka ɗora Core akan OKX exchange, da kuma yadda za ka iya transfer, za ka iya withdraw ɗin shi daga OKX ɗin ya koma MetaMask ko kuma ya koma zuwa inda kake so ka cefanar da shi, zuwa asusun banki. Sai dai shawara mai muhimmanci a ƙarshe ga Core miners waɗanda suka yi mining Core shine, ina mai shawartar 'yan uwa da cewa duk wani abu da mutum zai yi a yanzu da Core ɗin shi, to ba wanda zai hane shi. In watakila za ka cefanar da shi, za ka iya siyar da shi akan farashin da gaya maka, amma mafi shawara shine wannan 75% ɗin Da suka yi mana lockup suka kulle, mu kiyayi taɓa wannan shi ko ɗin ko da nan gaba an buɗe shi. Ina mai ba mu shawarar kan mu kuskura muna daga cikin waɗanda za su salwantar da shi a cikin ƙididdigaggun shekarun da muke ciki. Idan ba haka ba kuwa, zan iya cewa tarihi zai iya maimaita kansa iri ɗaya sak da irin abin da ya faru ga waɗanda suka yi mining Bitcoin a shekaru kimanin 14 ko 15 da suka gabata. Wanda ina sa rai wanda zai iya zama mafi dana sani akan irin dana sanin da waɗanda suka yi mining Bitcoin suka shige shi. Wannan dai shine a taƙaice game da bidiyon na yau. Muna muku fatan alheri da kasancewa tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.